Biyu da kuma sanarwoyi guda biyu. Ya tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, ana iya yi wa mara lafiya as'alullah al'azim rabbal arshi al'azim ay yashfiyak, ma'ana addu'ar duba mara lafiya wacce ana yin ta ne kafa bakwai. Idan mutum ya je duba mara lafiya, in ya samu dama ya je daidai gefen kansa ya zauna. In baka samu damar isa zuwa gefen kansa ba, to ka zauna a duk inda ka samu wajen zama. To amma ka karanta sau bakwai: as'alullah al'azima rabbal arshi al'azimi ay yashfiyak. In namiji ne, in mace ce, ay yashfiyaki. An gane ko? Ka karanta wannan sau bakwai. To ya ce ana iya yin wannan sama da sau ɗaya a rana? Eh, in dai ka je ka sake zuwa. Wanda daman asali shi duba mara lafiya so ake a rinka yawan zuwa. Daga nan ne ma aka kira shi da iyaba, daga adani ya'udu audatan wa iyabatan. Da haka ake cewa iyadatul maridi, zuwa a sake komawa a sake maimaitawa dan duba mara lafiya. Da haka ba sau ɗaya ake zuwa ba. Kuma ana so in ka je duk zuwa kai masa wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da rasuwa zai sai ya samu sauƙi kafin ya rasu, saboda tasirin ita addu'a. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, malam, mutum zai iya rancen kuɗi ya biya aikin haji idan yana sa rai zai samu ya biya bashin bayan ya dawo daga aikin hajin? Zai iya, amma Allah bai dora masa haka ba, amma zai iya. Mai tambayarsa ta biyu ya ce, malam, sadakar da aka yi ranar Juma'a ladan su ɗaya ne da sauran ranaku? Eh, babu wani nassi na Qur'ani ko na hadisi da ya nuna bambancin sadakar ranar Juma'a da ranar Asabar da ranar da sauran ranaku. Da haka sadaka ranar Juma'a daidai yake da sadaka ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata da sauran ranaku. Sharaɗin kawai kai da kyakkyawan niyya kuma kai da dukiya ta halal, shikenan. Da haka ranar Juma'a ba ta da fifiko akan sauran ranaku ta fuskar sadaka. Ina fata an gane. To wannan dangane da tambayoyi kenan. Dangane da sanarwoyi, akwai sanarwa kai tsaye daga ofishin 'yan sanda na Rijiyar Lemo, ƙarƙashin DPO mai albarka Malam Sale, wanda mazauna wannan yanki sun san wannan DPO mutumin arziki, mutumin kirki, da irin sabon salo da ya zo da shi na kawo ci gaba ta fuskar hanyar tsaro da zaman lafiya a wannan yanki, wanda har yakan bi masallatai ya yi sallar asuba, duk da ba ɗan nan unguwar ba ne, daga nesa yake, amma yakan taso daga inda yake ya zo masallatayyar mu ya yi sallar asuba kuma ya faɗakarwa, ya yi nasiha, wanda har wannan masallaci ya taɓa zuwa. Akwai ranar da ina kyauta zaton ko ina Abuja ko ina wani waje na yi tafiya, ya yi mun waya cewa malam, zan zo masallacinka da asuba. Na ce kuma an yi rashin sa'a ni bana nan. Ya ce a ba komai, ba sai kana nan ba. Na yi waya da ladanai na sanar da su, kuma ya zo ya halarci sallar asuba nan, kuma ya tashi ya yi bayanai na faɗakarwa, duk dai don a taru a gyara. To a jiya an kawo takarda ta sanarwa daga ofishin DPO, zan karanta mana ita kai tsaye, domin sanarwa ce gamammiya ga dukkanin mutanen unguwa su ji su kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa baki ɗaya. Abinda takardar take kunshe da shi na farko dai, da Nigerian Police Force, ma'ana rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa, reshen jihar Kano, kuma dibishin na Rijiyar Lemo, Rijiyar Lemo Division. Suka ce sharuɗan yin kiɗan DJ da kaɗe-kaɗen al'ada da majalisi lokacin bukukuwa da sauran lokuta. Aka ce shimfiɗa domin tabbatar da tsaron rawuka da dukiyoyin al'ummar wannan yanki, da kuma tabbatar da al'umma sun gudanar da bukukuwansu na aure ko suna ko al'ada ko addini cikin lumana da kwanciyar hankali. Ofishin 'yan sanda na shiyar Rijiyar Lemo ya fitar da sharuɗa da duk mai son gudanar da taron kiɗan DJ ko kaɗe-kaɗe na al'ada ko majalisi zai cika don samun izinin gudanar da taro daga wannan ofishi. Sai suka ce sharuɗan su ne kamar haka. Na farko, Samun izini daga wannan ofishi aƙalla sati ɗaya kafin ranar da za a yi taron. An ji ko? Na biyu, mai ɗaukar nauyin taron ya nemi wannan izinin da kansa. Na uku, ba za a yi wannan taro a kan hanya ba don kaucewa hana al'umma zirga-zirga cikin sauƙi. Na huɗu, a tabbatar da an yi taron a cikin killataccen waje domin tabbatar da tsaro ga mahalarta taron. Na biyar, mai shiryawa ko mai ɗaukar nauyin wannan taro ya tabbatar ba a yi faɗa ba ko rigima tsakanin mahalarta. Na shida, mai shiryawa ko mai ɗaukar nauyin taro ya tabbatar da ba wani cikin mahalarta da ya zo da kowane irin makami. Na bakwai, a tabbatar ba a yi shaye-shaye ba wajen taron. Na takwas, a tashi daga taron aƙalla minti 10 kafin kiran sallar magriba. Na tara, babu irin wannan tarukan bayan sallar magriba. Na 10, mai shiryawa ko mai ɗaukar nauyin taro ya kawo kansa ga wannan ofishi domin bincike da zarar an aikata wani laifi kafin fara wannan taro ko lokacin da ake taron ko bayan tashi daga taron. Na 11, mai shiryawa ko mai ɗaukar nauyin taro ya kawo wa wannan ofishi duk wanda ke da hannu a wannan laifi. Na 12, mai shiryawa ko mai ɗaukar nauyin taro ya samar da isasshen tsaro a wajen kafin fara taro da lokacin taro ko da lokacin da taron ke gudana da kuma bayan tashi daga taron. Na 13 kuma na ƙarshe, ya hana rerawa ko kunnawa ko buga duk wata waƙa ko baiti ko kiɗa na zagi ko ɓatanci ko cin zarafi ko tsokana ga wani mutum kai tsaye ko a fakaice. A ƙarshe aka ce idan kunne ya ji. Masu magana suka ce gangar jiki ta tsira. To muna fatan Allah madaukakin sarki yayi wa jami'an tsaron mu jagoranci, ya dafa musu, ya ƙarfafa musu gwiwa, kuma ya ba su lada cikin wannan hidima da suke ta al'umma. Musamman shi mai girma DPO na Rijiyar Lemo na wannan lokaci, Allah madaukakin sarki ya taimake shi da dukkan sauran DPOs waɗanda suke da himma da ƙwazo makamancin irin nasa. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya ya kuma ba mu zama lafiya. Na san wasu daga ciki da yawa sun ga sanarwa ta fara karatun littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani, wanda an fitar da sanarwar ta kafafen sadarwa. Amma dai kamar yadda aka sani, ba karatu ba ne buɗaɗɗe haka irin na majalisi na kai na gaba da gaba. Karatu ne wanda za a rinka gabatar da shi kai tsaye ta gidan rediyon Isha FM. Isha FM gidan rediyo ne a intanet yake, kuma za a sa shi live, kuma za a rinka ganin sa a group group ɗinmu da page page ɗinmu wanda suke social media. Ranar Litinin ne insha Allahu duk ƙarfe 9 na dare za a ke farawa. An gane ko? Abinda kawai zan yi gyara akan sanarwar shine da mun ce sati bibbi bibbiyu, to yanzu mun dawo da shi sati ɗai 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 ɗai, ma'ana duk mako za a rinka yi. Kuma a ƙarshe abin da zan ce, kukan jariri baya hana a yi masa shayi. Kukan yaro baya hana a yi masa allura. Da haka ko kai kuka ko kakkai kuka, yaro sai mun shaka. Mu haɗu a ranar Litinin insha Allah.